Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna yi ma babban baƙonmu kuma babanmu, malaminmu, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shigowa cikin wannan shiri namu a karo na biyu. Kamar yadda karo na ya gabata akwai tambayoyi da ba mu ƙarasa wa malam ba saboda hali na lokaci, sai muka ce in Allah yadda za mu ƙara gayyato malam. Kuma muna yi ma malam fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da amsa wannan gayyata da ya mana zuwa na biyu. Malam, a can shiri da ya gabata mun yi tambayoyi game da rayuwar malam da da'awa, yanzu kuma za mu ɗora akan inda muka tsaya. To malam, da farko dai muna so mu ji a yi mana takaitaccen bayani game da yadda malam ya fara da'awa da kuma majalisai da malam yake yi har zuwa yanzu. Menene tarihinsu, sannan kuma da 'yan littattafai kaɗan da malam ya fara yi.
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya muku a farko cewa ni yawan karatu na addini na yi shi ne a makarantun zauri da kuma tsangaya ta Alkur'ani. Mafi yawan karatu na shekaru da na yi da yawa duk a nan na ƙarar da su mafi yawa. Kuma na gaya muku cewa daga baya ni je na shiga ɓangaren karatun boko. To na fara majalisi, ba zan ma iya faɗan lokacin ba gaskiya, ba zan iya tuna lokacin ba, amma dai na fara ne daga koyarwa islamiyya. Kuma koyarwa ta islamiyya ta fara 1989. 1989, 89 yanzu nawa kenan? Shekara nawa kenan? 34 kenan ko? Shekara 34 ko 33 na fara koyarwa a wata makaranta unguwa mai suna Thaqafatul Islam. A wannan makaranta an bani koyar da fanni guda biyu. Zan dinga koya musu Akhdari mai su'al wal jawab da kuma littafin hadisi mai suna Majmu'ul Bahrain. Waɗannan littafai guda biyu su aka ɗauke ni dinga su, aka bani aji. Kuma dama makarantar na yi, sai kuma daga baya aka bani aji ni ma in dinga koyarwa. Daga baya har na zama ni ne headmaster makarantar. To daga nan ne duk ranar Laraba za a tara ɗalibai, zan zo in musu tarihi. Da yake na ga mutane suna son tarihi, sai na ɗauko Alkhulafa'ul Arba'a, Abubakar, Umar, Usman, Ali. Duk sati za a tara ɗaliban makarantar gaba ɗaya, sai zo musu tarihi. Har na shiga Al'asharatul Mubashsharuna bil Janna, na ba su tarihin waɗannan sahabbai guda 10. Kuma daga baya sai na ce ma kowane ɗalibi in ya faɗi sunansa, to sati mai zuwa wanda ya fi ƙoƙari, to za a yi tarihi mai sunansa. Kamar yanzu kai sunanka Umar, to in kai ka fi ƙoƙari a satin nan, to a wannan satin zan yi tarihin Umar ne. Kamar wannan sunanta Fatima, to in ta fi ƙoƙari a satin, in na zo sai ne magana akan tarihin Fatima. Kamar yanzu Musaddad, shi da in ban san wani sahabi mai suna Musaddad ba, to sai in ba da tarihin asalin me yasa iyaye suke sa ma ɗansu suna Musaddad. Daga sadad ne, dacewa, wato wanda aka datar da shi, wanda ya dace. To sai ne bayani hikimar da ta sa iyaye suka ɗauko wannan sunan, saboda suna so ɗansu ya zama ya yi abin da ya dace ko ya ɗora akan hanyar da ta dace. Kamar wannan sunansa Abubakar, to na zo sai in tarihin Abubakar. Kamar Amatullah, idan na san wata sahabiya mai suna Amatullah, sai in je in yi bincike. Wannan abin ya ƙara min wato alaƙa da ɗalibai, kuma ya ƙara min bincike, domin wani sunan sai in gama babu shi nan ta neman sa babu. Sai in ce to ke ko za ki haɗa ni da iyayenki mu ji ina suka samu wannan suna. Akwai ma ɗaliban da muka caccanza musu suna, wasu kuma muka gama daga cikin Alƙur'ani ko daga ranaku aka ɗauko, kamar da za ta ce sunanta Asabe, wata ce sunanta Atine, wata ce sunanta Balaraba.
Sai ce to a wannan daga sunan rana ne. Laraba an haife kiran Laraba, Talatuwa an haife kiran Talata, Atine an haife kiran Litinin, daga Itinain ne. Ladi an haife kiran Lahadi, Asabe an haife kiran Asabar, Jummai an haife kiran Juma'a, Lami an haife kiran Alhamis. Saboda haka ta nan sai ɗalibai kowa ke ta ƙoƙari don a karanta tarihinsa. To daga nan sai aka fara gayyata ta irin kamar ka ce taro haka irin na walima aure, ko kuma irin activities da ake na MSS, Muslim Student Society, sai a dinga gayyata ta a makarantu, ina zuwa ina gabatarwa. Wannan duk lokacin maganar majalisi ba ta ƙarfi a Kano ba, za ma ka ga majalisi ba. Sai dai na sa akwai manyan malamai a lokacin kamar Dr. Aminu Din Abubakar yana yin darasi, Sheikh Ibrahim Khalil yana darasi. Kaɗan na san malamai waɗanda suke da majalisi suke karatu, amma mafi yawa sai dai kaga da azumi a yi tafsiri, ko kuma in wani abu ya taso kamar maulidi ko wani taro haka na addini, sai kaga an zo an yi ko walima aure. To daga nan ne kuma daga 95 akwai Muslim Student Society, sai ta juya ta koma Ikhwanul Muslimun, yan uwa musulmi wanda ake kira Muslim Brothers. To a lokacin su ana yin halakat na karatu, za a sa Riyadus Salihin, a sa littafi na Muwaɗɗa Malikin. To a lokacin an bani karantar da Riyadus Salihin. To daga baya kuma sai na zo aka buɗe majalisin a Brigade, wanda na fara karantar da littafin Aqidatu Dahawiyya. Daga baya na karantar da Al-Lu'lu' wal Marjan. So daga nan kuma sai na dawo majalisin Kawu Iliya, wanda ana na karanta da littafan Kitabut Tauhid da Al-Usul Salasa da Al-Qawaidul Arba da Kashfu Shubahat. Daga nan kuma sai na koma majalisin Yan Lemo, a nan ma na karantar da Kitabut Tauhid da Hisnul Muslim da kuma Buguyatul Muslim, wani littafi ne kamar muktasar ne na Sahihu Muslim. To haka na aka kai Umdatul Ahkam. Sai kuma wani majalisin shi ma da nake karanta da Bulugu Maram. Majalisi dai ran da na lissafa tsakanin can da can da can, kamar Ƙofar Wambai na samu Wadda Malikin, kamar yan mai Shinkafi na sa Bulugu Maram, kamar akwai wanda na sa Ahalari, akwai wanda na sa Kitabu Tauhid, akwai wanda na sa tafsiri. Majalisi dai ran da muka lissafa kudan majalisi sun kai kusan 21, wanda ba wai a lokaci guda ba, wani a rufe wancan a koma wancan, a rufe wancan a koma wancan, majalisi 21 inda na koyar. Sannan mun tattara littattafan da na koyar waɗanda aka gama za su kai kusan 115 littattafan da aka sauke. Daga ciki akwai an sauke a Shifa a Triumph, akwai Zadul Ma'ad da shi ba a sauke shi ba, akwai inda ko muke tafsirin Ibn Kasir da inda ake Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da sauransu. Amma duk ƙananan littattafan nan mafi yawa waɗanda ake yi ɗin nan za ka ga duk an sassauke su a majalisi daban-daban. So waɗannan su ne adadin yawan littattafai da majalisoci iya na cikin Kano waɗanda nake yi a cikin Kano. Daga baya kuma aka fara gayyata ta, kamar na je Maiduguri na yi tafsiri daga 96, 97, 98. Na je na yi shekara 3 ina tafsiri a Maiduguri, a wata unguwa da ake kira a Gwange, layin tanki, ƙofa gidan wani Alhaji, sunansa Alhaji Gambo mai sai da agogo. To na shekara 3 ina tafsiri a nan. Daga nan kuma 98 sai na koma 90, 89, 98 kai, 98 sai na koma Gombe. To tun daga 98 ɗin nan zuwa yau shekara nawa kenan? Kusan 24 ko? To kusan shekara 24 duk shekara a Gombe nake yin tafsiri. Duk shekara a Gombe nake tafsiri, duk tsawon shekarun nan. Duk shekara ga da azumi ba za gani ba na tafi Gombe tafsiri. To wannan shine ta ɓangaren. Sai kuma gayyata ta da ake jihohi. Tun ana gayyata ta nan local government, can unguwa, can unguwa, haka zo ana gayyata ta jihohi, haka zo ana gayyata ta ƙasashe. Na samu gayyata ma zuwa America. Mun san ko ina akwai mutanenmu Hausawan Ghana da Hausawan Najeriya da na Niger, sun je sun yi kuɗi, sun yi ilimi, sun zama professors, doctors, ko ina suna nan sun yaɗu a duniya. Wasu suna Faransa. An samu gayyata ta zuwa Turai, an gayyace ni zuwa America, an gayyace nan kuma ƙasashen Afirka nan tun daga Benin, Togo, Ghana, Cameroon, Burkina Faso, wane ne, wasu na jejje, wasu kuma duk ina shirin wato zuwa. Nijar ko dama ya zama kamar gida da ita da Ghana da Kwatano, da ya kaga an shekara 2, 3 ban je Kwatano ba, ko na je Togo ko kuma Ghana, musamman dai Ghana. Akwai alaƙa sosai tsakanina da mutanen Ghana da mutanen Nijar. Da ya kaga in dai zan fita mafi yawa waje, za ka ga cewa na tafi Ghana ne ko na tafi Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Ya Shek, ko za ka gaya mana fitar da kake yi, yaushe kake damun samun muraja'ar da kake na Ƙur'ani?
Masha Allah, wannan tambaya ce muhimmiya, cewa tun da gashi na faɗi ina ta tafiye-tafiye, ina can garin, in anan ne ina da majalisi, ga makaranta, ga waye, to a ina nake samun lokacin da nake yin muraja'a ta karatun Alƙur'ani? Shi dama karatun Alƙur'ani kamata ya kamar da shi wuridi. Bayan yadda kake azkarus sabahi da masa, kake zikirin safe da yamma, to kamata ya ka ɗauki wani adadi wanda zaka dinga karanta na Alƙur'ani kullum. Wani zaka duk sati zai sauƙi Alƙur'ani, wato yana yin izu bakwai bakwai ko takwas takwas. Wani kuma zaka ga yana yin izu shida shida, duk kwana 10 zai sauƙi Alƙur'ani. Wani zaka ga yana yin izu biyu biyu ma, duk wata zai sauƙi Alƙur'ani. Wani ma sai wata biyu biyu zai sauke Alƙur'ani. So Ƙur'ani ya zama kusan kamar wuridi ne da za ka ɗiba kana yi da safe ko kai da yamma, ka dai samu lokaci aƙalla Ƙur'ani ya zama yana da awa ɗaya. In kuma za ka ware awa ɗaya kana karatun Ƙur'ani, aƙalla za ka yi izu 4, duk izu ka yi, ko mu ce yanzu tunda ku kun fi gane takarda takarda, a ce misali za ka yi tunda takarda ko takarda 300 ce, shafi 600. To kaga kullum za ka iya yin masau 10. In kai goma goma, kaga sau 30, kwana 10, kwana 30 mutum ya sauke Alƙur'ani. So wannan ya zama kamar yadda kake cin abinci, kake shan ruwa, kake bacci, haka ya kamata ya zama shi ma Ƙur'ani ya zama cikin abin da kake muraja'a. So wannan Ƙur'ani ya zama shine abokin tafiya ma, ko a mota kake shi zaka ɗauko. In ma baka ɗauko shi kai tsaye ba, zaka ɗauko tafsirin wata aya ka ƙara fahimtar ta, musamman kuma mafi yawa laccocin da muke muna gina su ne akan ayoyi da hadisai. To kaga dole ya zama kana muraja'a, kana dubawa, kana karantawa, kana kuma bibiyar wannan. So wannan ya zama aboki, ba za a iya rabuwa da shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta ita ce, ya aka yi ka tsinci kanka a hukumar Hisba?
To, wannan tambaya ce muhimmiya. Na tsinci kaina a hukumar Hisba, ko kuma in ce kafin ma in shiga hukumar Hisba, dama ni ɗan Hisba ne tun shekara ta 2000, shekara ta 2000, bayan an ƙaddamar da shari'a, fara yin shari'a a Zamfara, muka zo muka kafa Hisba mai zaman kanta. To a duk wannan shekara 20 ɗin ina cikin Hisba. To lokacin da kuma har yanzu ina Hisba, to amma kasancewa ta shugaban hukumar Hisba ta gwamnati ya fara ne daga 2011. 2011 lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine gwamnan Kano, ya kira wani ya ce ya bani shugabancin hukumar Hisba. So wannan shine dalilin shiga ta Hisba. Ya rubuta min letter na appointment cewa an naɗa ni babban kwamandan hukumar Hisba na Kano baki ɗaya. To wannan shine dalilin shiga ta Hisba. Ko ba na manta jawabin da ne na farko a hukumar Hisba, ne ƙoƙarin sanin nawa ne 'yan Hisba. Sun kai kusan 10,000 adadin yawan 'yan Hisba a local government 44. To abin da ne shine dokar da ta kafa Hisba, menene hurumin Hisba, menene aikin Hisba, nawa ne 'yan Hisba, nawa ne albashin 'yan Hisba, ya ake ɗaukan 'yan Hisba, me dokokin da ɗan Hisba zai yi a sallame shi, kuma in za a ɗauki ɗan Hisba sabo ya ake a ɗauke shi. To abin da nake nan a tsawon shekaru 4 da na yi ina yin Hisba. Bayan kuma mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna, shi ma da ya sake kira na ya sake naɗa ni shugaban hukumar Hisba karo na biyu. To da haka na sake koma Hisba, na sake yin shekara kusan 4. Wannan shi ya bani na yi shekara 8 kenan a cikin hukumar Hisba.
Muna son malam ya faɗa mana menene manufar kafa Hisba da kuma ita karan kanta Hisba, me dalilin da aka kafa ta, sannan kuma akan wani turba aka kafa ita ƙungiya ta Hisba.
To Hisba kalma ce ta Larabci da yawa mutane suna tambayan mu menene ma'anan Hisba. Wasu kan ce Hisba, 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 ha'un, sinun, ba'un, ta'un, hisbatun, Hisba. Ai hadisi ya zo man sama man qama Ramadana imanan wahtisaban. To hisba daga nan aka samu kalmar hisba, wanda kuma ma'anarta shine al'amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wan nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Aikin hisba shine umarni da kyakkyawan aiki idan ya bayyana a fili ba a yi. Kamar misali, sai muka ga cewa mutane ba sa kula da sallah, ko ba sa kula da azumi, ko ba sa cika mudin awo, ko kuma ba a bin iyaye, Ko ba a zuwa makaranta, duk wani abu da muka ga mai kyau wanda ba a yi, to aikin Hizba ne ta tara mutane, ta yi musu wa'azi, ta karantar da su, ta faɗakar da su akan mahimmancin waɗannan ayyuka masu kyau da ya kamata a dinga yi wanda ba a yi. Sannan Hizba za ta yi nazari akan laifuffuka da ake aikatawa, kamar ta ga gidajen karuwai, gidajen giya, ana ta yin sharholiya. To Hizba ita aikinta ta jawo hankalin mutane cewa wannan sharholiya fa da kuke yi ba fa za ta haifa muku ɗa mai ido ba. Za ku gama rayuwarku da lokutanku a banza, kuma ku je ku game da Allah ya muku hisabi. To in aka kira mutane aka yi musu wa'azi, aka yi musu gargaɗi, to a cikin hukuma ɗin an ba ta dama ta rufe ko ta kai ƙarar duk wanda ta ga yana yin abin da bai dace ba wanda zai lalata tarbiyyar mutane. Hukumar Hizba ta iya shigar da shi ƙara. Za ta iya shigar da wanda ya zo buɗe wani gida na baɗala, ta shigar da shi ƙara bayan ta kira shi da ya masa nasiha, ta nuna masa hatsarin abin ga addini da tarbiyya da tsaro ma da zaman lafiya. So da haka wannan shine babban aikin Hizba, umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. In ana yin mummuna aiki, hukumar Hizba ita za ta hana. In ana yin ba a yin kyakkyawa kuma ita za ta ce a yi. To sannan kuma an ƙara Hizba wasu ayyuka. Daga cikin aikin da aka ƙara hukumar Hizba shine duk wani abu mai kyau da muka ga ya kamata a kawo, to mu yi ƙoƙari mu kawo. To daga ciki ne muka ƙirƙiro aurar da taimaka mutane su yi aure. Daga ciki akwai zaurawa da yawa, wasu mazansu sun mutu da kuma wasu kuma aurensu ya mutu. Sannan ga maganar tattalin arziki ya yi ƙasa, ga maganar barace-barace a kan titi ya yi yawa. Mutane sun haifi 'ya'ya sun zubar da su, ba makaranta, ba kulawa. Irin waɗannan yaran suka tashi a haka akan titi, ba ilimin addini, ba na zamani, ba sana'a, ba kulawa iyaye. Mafi yawa su suke shiga aikin laifuffuka da za su zo su a wani ya amfani da su saboda ya tsince su arha akan titi. To daga cikin aikin da aka ɗora hukumar Hizba wannan hana barace-barace da wayar da kan mutane akan su koma makaranta su yi ilimi, da wayar da kan mutane akan su sa 'ya'yansu a makarantun addini, su sa su a na zamani, da kuma shirya tarurruka na zaman lafiya tsakanin masu bambancin fahimta a cikin addini da ma waɗanda suke wajen addinin, yadda za a zauna da su lafiya, da tsara harkar kasuwanni yadda za a samu tsafta a cikin kasuwanni, a kuma dinga yin gaskiya, a daina tauye mudu, a daina siyar da jabin abu da lalatacce don a tara abin duniya. Da Hisba ta shirya tarurruka akan wannan, da abin da ke kawo mace-macen aure ko rashin tarbiyyar yara ko shaye-shayen ƙwaya da aka samu matasa mu yanzu, ka ga mutum yana shan ƙwaya. To hukumar Hizba za ta tara matasa waɗanda suka fara shan ƙwaya ɗin nan, ta yi musu wa'azi, ta nuna musu hatsarin mutum ya zo ya lalata ƙwaƙwalwarsa, wanda da ƙwaƙwalwar nan ake tunani, ake lissafi, ta nuna mutane hatsarin shaye-shayen ƙwaya. Wanda ba su fara sha ba kuma a tara su a nuna musu illar su fara yin shaye-shaye da hatsarin da shaye-shaye yake. Kuma a tara 'yan mata a nuna musu mahimmancin amfanin ilimin mace, kamar ilimin mata su shiga ɓangaren koyarwa, su shiga ɓangaren likitanci da harkokin lafiya, musamman abin da ya shafi mata, da sauran fannoni masu amfani da ya kamata mata su shiga don su ba al'umma gudunmawa. Sannan kuma a tara iyaye a yi musu magana akan nauyin da ke kansu na 'ya'yansu. Wajibi ne ko riga ka siyar ka kai ɗanka makaranta ya ilimi. So in ɗanka ya ilimi, kai ka amfana, shi ya amfana, al'umma ta amfana, gari ya amfana, addini ya amfana. Da kuma a wayar da kan 'yan kasuwa akan su zama masu tausayi, su dinga fitar da zakka suna yin ragi. Da kuma a tara manyan 'yan siyasa a yi musu wa'azuzzuka akan adalci da gaskiya, cewa in aka zaɓe ka tun daga zaɓen nan da ake guda bakwai, ka san zaɓe bakwai ake yi a Najeriya, ana zaɓen kansiloli, ana zaɓen ciyamomi, ana zaɓen 'yan majalisa na jiha, ana zaɓen 'yan majalisa na tarayya, ana zaɓen sanatoci, ana zaɓen gwamnoni, ana zaɓen shugaban ƙasa. To waɗannan a shirya musu samina da wayar da kansu cewa kai fa da ka zo ka ji ka gani ka ce a zaɓe ka, nauyi fa aka ɗora maka, ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka akan nauyin da ka ɗauka da amana da ka ɗauka na al'umma, gwargwadon nauyin da ka ɗauko tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa. Sannan a tara malamai su ma a gaya musu da Allah su dinga yin wa'azi akan abin da ya shafi jama'a, su daina kawo fitina da rigingimu da matsalolin da za su kawo tashin hankali ko rashin fahimta, su mai da hankali wajen koya mutane sallah da alwala da tsarki da tauhidi da abubuwan da zai amfane su, maimakon a dinga ɗauko matsaloli na rigima ana rikirkita jahilai. To duk wannan yana cikin ayyukan Hizba. Har kuma irin tsara ba da hannu da haƙoƙin hanya, kada ka zo ka tara hanya ko ka yi fakin akan titi ko ka zuba ƙasa ko yashi ko dutse, ka so sai ya zo a sauke masa ƙasa akan titi, wani kuma ya zo ya tara hanyar ruwa, wani kuma ya zo yana ma kasuwanci a tsakiyar hanya. To duk wani aikin Hizba ne ta nuna mutane Hanya fa haƙƙi ne na jama'a, ko sallah za ka yi kaka tare wa mutane hanya, ka ba su inda za su dinga wucewa. To kun ga aikin Hizba ashe yana da yawa. Duk wani abu mai kyau to aikin Hizba ne ta ga cewa an yinsa. Duk wani abu mummuna aikin Hizba ne ta ga cewa ta wayar da kan mutane akan su daina. To wannan shine aikin da muka ta yi a tsawon waɗannan shekaru har 8 da na yi a cikin hukumar Hizba. Daga ciki Allah ya taimake mu mun ƙara abubuwa da yawa masu amfani waɗanda wasu jihohi ma da yawa sun ɗauka suna ta yi, kuma abin ya zama alheri. Kuma mun ta samun baƙi Turawa sun yi ta zuwa su ne mana tambayoyi. Hakanan ƙasashen Laraba har Aljazira sun taɓa turo wakilinsu da yake Masar ya zo ya yi hira da ni akan aikin Hisba, ya muke gudanar da aikin Hisba, me Hisban ma tukunna. Saboda ka san lokacin an samu ƙungiyoyin ta'addanci ana ta zubar da jini, suke ga to tun nan ma ƙungiyar addini ne, me alaƙar mu da ƙungiyoyin nan na duniya da ake da su, irin su Al-Qaida, irin su Boko Haram, irin su Shabab, irin su IIS da sauran waɗannan ISIS da sauransu, me alaƙar su da hukumar Hisba? Tunda su ma suna cewa ai musulunci, mu ma muna cewa ai musulunci, to me alaƙar mu? Muna da alaƙa ko ba mu da alaƙa? To duk suka zo muka wayan musu da kai, muka nuna musu mu a ƙarƙashin gwamnati ma muke aiki, kuma doka ce ta kafa mu, doka kuma gata in mun kama mutum ba mu muke masa hukunci ba. Yanzu muka ga mutum da kwalbar giya haka, to ba za mu fasa ta ba. In ka fasa ka yi laifi, sai dai ka kama shi da kwalba ka kai shi kotu, ka ce wannan na kama shi da giya a hannunsa. Sai alƙali ya ce kai ka san an hana sai da giya da sarrafa ta a cikin jihar nan amma ka ɗauko. Sai alƙali ya ce to na yanke maka hukuncin kaza, ita kuma kwalban na yanke mata hukuncin ɗan Hizba su fasa ta, kai kuma na yanke maka hukuncin zan maka tarar kaza ko zan maka ɗauri kaza. Da haka wannan kwalbar sai a ba mu takarda a rubuce. Duk wannan giyar da kaga muna fasa miliyoyi ɗin nan, ba haka kawai za mu kama giya mu je kawai kai a zo a ina, sai mun kai kotu, alƙali ya mata hukunci cewa ta saba doka. Kuma bayan an yi hukuncin ba nan take za a fasa ba, sai an ba shi dama na kwana 50 ya ɗaukaka ƙara in bai yarda da hukuncin nan ba. In ya ɗaukaka ƙara mu ma za mu ɗauki lauya a je a yi ta yi har Supreme Court. In ko bai ɗaukaka ƙara ba shikenan sai a ce mu bashi motarsa mu yi masa gargaɗi, sannan kuma a je a fasa. To mun tara wannan duk muna da shaida daga kotu, shine muke sa rana mu ce mu zo a zo a yi taron fasa giya. Duk giyan nan da kaga an fasa doka ce ta fasa ta, babu ɗan ƙwaya ɗaya da ɗan Hizba ya fasa. In ka fasa ta kafin a je kotu a yi mata hukunci, to za su iya kai ka ƙara kuma sai an saka ka biya kuɗin giyar. To kun je da komai akan tsari yake da doka da sauransu.
Mutane nawa ka karantar?
Wai kun ji tambayar a matalla, wai mutum nawa na karantar? To ai ni ban san mutum nawa suka karantar da ni ba, ni ko ban san mutum nawa na karantar ba. Tunda kin ga na faɗi shekaru da yawa a matalla. Wani zai zo ya fara karatu ya tafi, wani zai zo ya karatu, wani a rediyo zai ji, wani a lacca zai ji, wani fatawa zai. To kin ga ai ba za a iya sanin adadin mutanen da ka karanta ba, amma dai zan iya cewa akwai waɗanda muka daɗe shekaru da su muna tare. Waɗannan suna nan har yanzu muna tare. Akwai wanda mun fi shekara 25. Wasu kuma na sallame su sun je sun tafi jami'o'i, wasu ma sun zama professors, wasu sun zama doctors, wasu sun shiga harkar siyasa, wasu sun shiga harkar kasuwanci, wasu sun shiga sun ci gaba da karatu, wasu sun tafi jami'ar Madina, wasu sun tafi jami'ar Azhar, wasu sun tafi jami'ar Sudan sun gama, wasu ma sun zama daktoci, wasu ma sun zama professors. Suna nan duk sun wuce mu sun tattafi suna ta harkokinsu. To amma shekaru da an yi shekaru ana ta yi, shekaru ana ta yi, so ba zan iya gane mutum nawa na karanta ba. Amma ni dai ni ma akwai waɗanda suka fi tasiri da ni, suka fi daɗewa tare da ni. Har yanzu ma akwai karatu da nake ranar Alhamis suna zuwa. Akwai wanda ya fi shekara 25 yana zuwa guri na karatu kuma baya fashi. In ka ga ya fashi sai dai wani guri. Wasu kuma zuruf, dama 'yan wasu jihohi ne, wasu 'yan wasu ƙasashe ne, wasu 'yan wasu garuruwa ne, sun koma garuruwansu, sai dai mu dinga waya kawai muna ƙara zumunta tsakaninmu da su. Wasu kuma har yanzu muna nan muna karantar da su. Wasu kuma malamai ne, malamai na ne, suna nan na Alƙur'ani. Na gaya muku a halkar baya, wasu hayan suna nan da sun rasu. Haka malaman da na karatu a gurinsu a ilimin zaure su ma suna nan, wasu sun rasu. Haka kuma malamai na zamani waɗanda na yi mu'amala da su ko na yi tasiri da su ko kuma na yi mu'amala da su ta addini, mafi yawansu sun rasu, kamar Dr. Aminu Dina Abubakar yana cikinsu, Allah ya ji kansa. Dr. Ahmad Bamba yana cikinsu, Allah ya ji kansa. Professor MK Yunus yana cikinsu, shi yana nan a jami'a yanzu, yana jami'an Bayero amma yana zuwa jami'ar Gombe. To suna nan dai da yawa waɗanda wasu kuma na haɗu da su na yi tasiri, kamar irin Sheikh Abdulwahab Wasu kuma mun yi abota da su ta wa'azi da da'awa da karantarwa, kamar Sheikh Ja'far Mahmud Adam da sauransu. Lokacin ma masu wa'azin ba mu da yawa a cikin garin. So wannan shine waɗanda zan iya tunawa ko kuma waɗanda suka faɗo min a yanzu. Wasu kuma suna wasu jihohi kamar Muhammad Awal Albani, wasu kuma suna cikin ƙungiya kamar manya-manyan malaman Izala na lokacin, irin su Sheikh Alhassan Sa'idu, irin su Sheikh Rabi'u Daura, irin su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da su Sheikh Alhassan Sa'idu da kuma Sheikh Hassan Jingir da sauran irin waɗannan dai manya-manyan malamai da suka fara, da kuma babban gaba ɗaya Sheikh Gumi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauransu. Da duk waɗannan lokacin da muka taso su ne manya. Kusan duk abin ya dame ka ma sai dai ko ka tafi gurinsu ko ka tambaye su ko kuma wa'azinsu aka fi ji. To su ne waɗanda na fi tasirantuwa da su a lokacin, don su wa'azinsu ke yaɗuwa. Da kuma sauran malamai haka na gida, kamar akwai wani malaminmu na tafsiri ana kiransa Malam Adamu na Tagwayen Gida. A gurinsa na fara yin tafsiri, kuma shi na fara jin ma yana yin tafsiri a cikin jama'a irin wannan. Su Sheikh Isa Waziri da sauran irin waɗannan da in kana karatu da su za ka fara ji a rediyo ko su za ka fara gani da sauransu.
To malam, yanzu mun gode da amsoshin tambayoyi. Yanzu muna so saboda hali na lokaci za a ɗan mana takaitaccen bayani game da alaƙarka da kafafen yaɗa labarai, rediyo da talabijin da sauransu.
To, wannan alaƙa ce mai tsawo, kuma ta fara ne tun daga gidan rediyo na jihar Kano da ake gayyatan mu wasu ɗan lokuta mu je mu gabatar da wa'azi a gidan rediyo. To daga nan kuma inda na fara fita sosai a harkar rediyo daga buɗe Freedom Radio ne. Don ita ce kamar rediyo mai zaman kanta ta farko a tarihin arewacin Najeriya baki ɗaya. Saboda haka a lokacin akwai Umar Dutse, ya rasu Allah ya ji kansa, da Umar Sa'idu Tudun Wada, shi ma ya rasu. Waɗannan suka fara gayyata ta, suka ce na zo na dinga yin tarihi. So da sun sani dama da san tarihi, ko ina aka je wa'azi ma sai na buɗe da tarihi. To sai suka ce in zo in fara musu tarihi, sai na ce to a sa wa shirin Kundin Tarihi. To kajin da abin ya fara, sai na fara gabatar da wannan shiri tun daga buɗe Freedom Radio. Daga wannan shiri da ake yaɗawa a Freedom Radio sai sauran kafafen yaɗa labarai suka ɗauka. Sai jama'a kuma suka ɗauka suka yi ta yin application. Yanzu kana shiga Google Store ko ka shiga Apple Store, kana rubuta Kundin Tarihi ko ka rubuta sunana, za ka ta ganin application, wasu ma ban san an yi ba, duk akan wannan shirin. To da abu yayi nisa kuma sai aka buɗe gidan Pyramid Radio. Su kuma sai suka ce in zo in dinga yi musu, ina amsa musu fatawa. To sai muka sa shirin suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shi ma sai aka fara a wannan gidan rediyo na Pyramid. Shi ma daga nan sai kuma sauran gidajen rediyo suka ɗauka, sai ya zama ma kusan duk faɗin Najeriya. In dai akwai rediyo mai magana da Hausa, da wuya ka ga rediyon da ba ta sa ɗaya daga cikin shirin nan guda biyu. Daga baya aka samu su Bishan, su wane ne, su Rahama Rediyo, aka yi ta samun dai rediyo ga su nan tili da yawa, Progress da sauransu, suka yi ta sanya waɗannan abubuwan, har ma yanzu rediyon ma baka san nawa ake da ita ba. To wannan shine. Saganan kuma sai harkar Facebook ta shigo, WhatsApp ta shigo, Twitter, Instagram, YouTube, tun daga Yahoo har ya zuwa yanzu. To waɗannan su ne kuma ɗalibai suka yi ta buɗewa da sunana, har ma yanzu kwanan nan wani ya zo daga America, daga Oklahoma City, ya zo yana research a kan tasirin malamai a kafafen yaɗa labarai, wanda su a nasu analysis ɗin sun ce waɗanda suke bibiyar shafuka na wanda na buɗe da wanda aka buɗe da sunana sun kai kusan mutum miliyan 100, wanda suke bibiyar abubuwan da nake gabatarwa a faɗin duniya gaba ɗaya sun kai kusan miliyan 100. Ni ban ma san wannan ba, su suka faɗa. Kuma suka ce gashi analysis suke, suna bibiyan tasirin karatuttuka. Akwai wanda suka nuna ma na ga miliyan 10 a wani shafi ɗaya, viewers ɗin nan da ake kira viewers, sun nuna min a wani shafi mutum miliyan 10, wani shafi kuma na ga miliyan 8, wani miliyan 4, wani miliyan kaza. To irin wannan suka harhaɗa. Da kuma wanda aka buɗe da suna na, ga wani Sheikh Aminu Daurawa, Aminu Daurawa, fatoyin Aminu Daurawa, almajiran Aminu Daurawa, ɗaliban, duk irin waɗannan dai. Da kuma application su ma suna nan da yawa. In ka shiga cikin Google Store za ka ga application wanda na yi da kuma wanda aka yi da sunana. In ka shiga YouTube za ka ga an buɗe channel da yawa da sunana, ana ta yaɗa karatuka. To a tsawon waɗannan shekaru kusan 10 da aka fara waɗannan abubuwa shine suka faɗi wannan. Haka wani ma ya zo shi ma daga Wani bature shi ma zo daga wata jami'a a America, ya zo ya same ni a Hisba. Shi ma ya zo ne yana research akan laccoci da nake yi akan aure da sauransu, wanda shi ma ya yi rubuce-rubuce, kuma littafin yana nan ana masu harkar media suna amfani da shi. To kaga waɗannan abubuwan sun taimake mu. Kuma akwai fatoyi da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya cewa kada malamai su sakaci da kafafen yaɗa labarai, domin da su ake amfani ake canza ƙwaƙwalen mutane. Masu yaɗa ɓarna ma nan suke so su shiga, masu kasuwanci kafafen yaɗa labarai, masu yaɗa alheri kafafen yaɗa labarai, 'yan siyasa kafafen yaɗa labarai. To malamai fa, su ma malamai sai su shige kafafen yaɗa labarai. Shi yasa da wuya ka samu wani malami a duniya wanda ba shi da channel ko ba shi da shafi. Duk malaman duniyan nan da ka shina, ko mutum ya rasu, ɗalibansa sun tattara karatunsa sun buɗe masa channel a YouTube, ko su buɗe masa shafi a Facebook, ko kuma shafi a Instagram, ko su buɗe masa account a wani guri, za ka ga ana yaɗa karatuttukansu. Wasu ma sun rasu da shekaru da yawa, amma ɗalibansu sun yi ƙoƙari sun nemo karatuttukansu suna yaɗa. Kuma wannan gaskiya ya taimaka wajen bunƙasa da bunƙasa ilimi a duniya. Yanzu kana yin magana yanzu da za a kafa kyamara a nan a sa ga Sheikh Daurawa live, kafin mu tashi nan sai kaga mutane dubunnai suna ta comment. Saboda mutane yanzu duk wannan waya ta riga, duk minti ɗaya wani sai ya duba, duk minti ɗaya wani sai ya duba. Ka gani ma na ana tsaye da ni kawai na ɗauko na duba. Kowa yana son ya ji me ya sabo a duniya, in labarai ne, in karatu ne, in wani abu ne ya faru, duk ta kafafen nan ake samu. Kowa yanzu da waya a hannunsa. To shi yasa in kai amfani mafi sauƙi yanzu da ma ka je gidan rediyo ta nan gidan talabijin, ƙara ka buɗe shafi a waɗannan social media, nan da nan sai ka ga minti ɗaya karatu ya yaɗu a duniya. To wannan shine amfanin kafafen yaɗa labarai da kuma tasirin da muka yi musu.
Muna yi wa malam godiya da waɗannan tambayoyi da ya amsa muna, sannan kuma muna yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya maida shi gida lafiya.